Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, in sanya yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 243. A wannan karan za mu tattauna game da miyagun har-haren da dakarun Hezbollah suka kai akan biranen Isra'ila. Hare-haren da suka janyo wato a sanya dokar ta ɓaci a wasu sassa na babban birnin Isra'ila, birnin Tel Aviv. Haka zalika dakatar da zirga-zirgar jiragen sama, ma'ana hana tashi da saukar jirage saboda ruwan rokokin Hezbollah a waɗannan sassa. Haka zalika za mu yi tsokaci kuma ma dai na waiwaye game da wato harin jirage marasa matuƙa wanda aka yi akan gidan Benjamin Netanyahu, Firayim Minista na ƙasar Isra'ila. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Duk da cewa ƙasar Iran na ci gaba da yin kai komo don ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi ta fuskar diflomasiya ba tare da wato yaƙin ya ƙara ƙazantar da ya yi munanar da Gabas ta Tsakiya ta ɓarke da yaƙi gaba ɗaya ba. To amma kuma yaƙin na ci gaba da ruruwa sakamakon musayar wuta mai munin gaske da take wakana tsakanin Hezbollah da sojojin Isra'ila. Yayin da a gefe ɗaya Isra'ila ke ci gaba da yin kisan kiyashi a Gaza, kisan kiyashin da yake sabbaba asarar mata da yara ƙanana da tsofaffi da sauran masu rauni waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Yayin da a gefe ɗaya Isra'ila da kanta take shelanta irin miyagun asarorin da take tafkawa a cikin wannan yaƙi. Kasancewar daga fara kutsanta a cikin birnin Lebanon zuwa yanzu, a kowane awa a kowane lokaci ana zubar da dakaranta dama da hagu. Misali, a kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun sanar ba da jimawa ba cewa cikin awanni 24 kacal an raunata sojojinsu aƙalla mutum 25 yayin fafata wasu da dakarun Hezbollah. Wannan abin da ya shafi raunatawa kenan. Game da kashewa kuma Allah kaɗai san kuma ma dai adadin nawa Hezbollah suka kashe. Kamar yadda Isra'ila ɗin da kanta ta faɗi wato adadi mai yawa na sojojin da aka raunata, ta ce an raunata sama da mutum 5,000. Daga cikin sama da mutum 5,000 na akwai sama da mutum 700 waɗanda rauninsu ya yi muni, suna nan rai a hannun Allah, ko da lokaci suna iya mutuwa kenan saboda raunin ya yi muni, sai kuma waɗanda watakila inda tsawon kwana za su iya tashi. Duka ta dalilin fin ƙarfi da Isra'ila take so ta nuna kan Larabawa a Gabas ta Tsakiya, ba shakka duk ɗan da ya hana uwarsa bacci to shi ma ba zai bacci ba. Kuma dama yaƙi ya gaji haka. A daidai lokacin da wani yake ganin shine isasshe, shi yake da makamai, shine babba, ya tunkaro wanda yake ganin bai zai iya shafe shi cikin ƙanan lokaci, to Allah na iya ba wancan galaba ko ma menene, ko da daga ƙarshe ya shafe shi, in ya kwatanta asarar da ya kafin ya ci nasarar shafe wannan ƙaramin, zai ga cewa ai bai nasara ba, faɗuwa yi. Daga cikin asarar da ya tafka shine ɓacin suna a idon duniya tare da janyo reni ga wannan ƙasa da take jin ita isasshiya ce ga sauran ƙasashe. Domin abin da dakarun Hezbollah da Hamas suka yi wa Isra'ila ya zubar da ƙimar Isra'ila a idon duniya da ake ganin cewa Isra'ila ɗin ta gagaru kowa, ta yadda wasu ƙasashen duniya za su ji tsoron faɗa da ita. Da wani rikici zai ɓarke tsakaninta da wata daga cikin ƙasashe, ƙasar za ta iya katsalandan na faɗawa cikin faɗa da su, saboda me? Hakan abin da Hezbollah suka yi da Hamas suka yi wa Isra'ila ya tona asirin sojojinsu, musamman abubuwan da suke faruwa a Gaza ya nuna rashin ƙwarewar su ta fuskar yaƙi, amma sun ƙware ne ta fuskar wato kisan harbi daga nesa, wato ta hanyar hawa saman jirgi da sauran wato ko ayyuka na cin zali waɗanda ba za ka kira su yaƙi ba, sai dai ka kira su harin kwanton ɓauna. Amma kiransu da yaƙi wannan ba yaƙi ba ne, balma bai ma kai ya ma fi harin kwanton ɓauna muni, domin shi harin kwanton ɓauna wani shiri ne na faɗa da ake shirya akan hanya wanda zai wuce, ta yadda wanda ya shirya harin zai iya fitowa su fafata, amma hari daga nesa yaƙi ne na matsorata. To Isra'ila ta fi ƙwarewa da wannan yaƙin na saman jirgi sama da a haɗu a yi faɗa irin na soja da soja. Wala Allah wannan yana daga cikin sirrin da suka sa sojojin su mata suke da yawan gaske. Suna da sojoji da yawa mata saboda yaƙin su ba yaƙi ne na jarumta ba, yaƙi ne na tsoro wanda yaro ma yana iya yin irin wannan yaƙin. Amma a fito gaba da gaba a fafata, wannan sai Falasɗinawa da Hezbollah. Wasu miyagun rokoki akalla guda 20 da Hezbollah suka harba akan babban birnin Isra'ila, birnin Tel Aviv, yayi mummunar ɓanna. Duk da yake Isra'ila ta yi ƙoƙarin ɓoye nau'in waɗannan rokoki, wasu rokoki ne masu hatsari saboda sun yi tasiri, wanda hakan ya haifar da mummunar ɓanna a cikin birnin Tel Aviv, tare da cewa Isra'ila ta ɓoye nau'in waɗannan rokoki saboda wasu dalilai daga ɓangaren ta, wataƙila dalilin ba sa wuce dalilai na gudun kunyata cewa ga mutanen da suke yaƙi da su suna ganin kamar sun ci ƙarfinsu, sun yi kirarin sun lalata makamansu, amma kuma har yanzu suna amfani da makamai masu hatsari da suke iya babban birnin Isra'ila ɓanna irin wannan. Sakamakon waɗannan miyagun rokoki da aka harba akan birnin Tel Aviv, wannan ya bayi ga dakatar da zirga-zirga ta jiragen sama a filin jirgin Ben Gurion. An dakatar da hawa da saukar jirage saboda ana jin tsoron akwai fargaba cewa waɗannan hare-hare za su iya ritsa da filin jirgin. Kai in taƙaice muku dai, a halin da ake cikin zitini, Isra'ila ta ba dokar ta ɓaci a cikin babban birnin ta, wato Tel Aviv, bayan harba waɗannan rokoki. Hakan na nufin wato waɗannan rokoki sun yi ɓanna kuma sun haifar da tsoro mai girma ga Yahudawa mazauna birnin Isra'ila, birnin Tel Aviv. Haka zalika, halin da ake cikin ko ina ana iya jin ƙarar wato jiniya a tsakiyar Isra'ila da cikin Tel Aviv da Kaisariya da sauran wato sassa da kudancin Haifa da wasu ɓangarori dai na Isra'ila ɗin, duka sakamakon miyagun rokoki da Hezbollah ke ci gaba da aunawa akan waɗannan wato ko. Haka zalika, yankin Kibbutz da ke arewacin Isra'ila shi ma yana cikin hatsari sakamakon miyagun har-haren rokokin Hezbollah, inda tuni Isra'ila ɗin ta yi umarni da mazauna yankin da su tashi su bar wajen saboda gurin yana cikin hatsari, yana cikin barazana. Hakan ya biyo bayan wasu rokoki waɗanda Hezbollah suka auna akan birnin, waɗanda ake jin tsoron ci gaba da wato ku sauka waɗannan rokoki a waɗannan yankuna, wanda hakan yana iya bayuwa ga asarar rayuka masu yawa. Wanda yana ishara da cewa watakila an yi asarar wasu rayukan, an raunata wasu, shi yasa aka yi sauri aka umarci mazauna wannan yanki da su tashi. A wannan shine buƙatar Hezbollah, suna so su ƙara matsar da wato 'yan mamaya. Kusan duk sanda Isra'ila ta ci wani yanki, tana ƙoƙari tana shigo da Yahudawa ne gurin su mamaye wajen. To ita ma Hezbollah tana so ta riƙa matsar da su daga yankunan Lebanon da haka da haka, suna matsar da su, suna sawa ana suna yi musu ruwan wuta, Isra'ila da kanta tana janye su, to za su iya mamayar waɗannan yankuna kuma za su iya ƙara koma ƙarƙashin ikon su, wanda wannan shine yasa ita Isra'ila tun farko ma ta tashi tsaye, saboda tana hasashen cewa Hezbollah suna da shirye-shiryen kai farmaki akan wasu sassa da ta mamaye domin wato dawo da su ƙarƙashin ikonsu, wanda hakan cin tazara ne a cikin kwatacciyar ƙasar da suka ƙwace, ƙasar da suka yi fashinta, suka yi fyaɗanta daga hannun Falasɗinawa. Haka zalika wasu yankuna na Lebanon wanda ta mamaye. Ba shakka tashin mazauna waɗannan yankuna yana nuna maka yadda Hezbollah har yanzu ke da iko a filin daga, kuma suke ci gaba da sababa Isra'ila matsaloli a cikin wannan yaƙi. Ko a yanzu aka dakatar da yaƙin, to Isra'ila su ne a ƙasa ba Hezbollah ba, domin buƙatar su ta kasa biya na mamaye Lebanon, haka zalika kakkaɓe Hezbollah, sai ma ƙara jefa Isra'ila cikin fargaba da suke gashi da kanta tana kwashe mutanenta daga wasu yankuna, wanda hakan ke nufi da wata rana waɗannan yankuna suna iya dawo ƙarƙashin ikon Hezbollah, wanda shine abin da Hezbollah ɗin take so, take muradi. Abu Ubaida, kakakin bataliyar Al-Qassam, ya yaba da harin jirgi maras matuƙi wanda aka kai akan gidan Benjamin Netanyahu. A ɗazu mun muku tsokaci game da yadda gidan talabijin ɗin Isra'ila na 12 N12 ya yi wani bincike inda ya tabbatar da cewa jirgi maras matuƙi da aka harba akan gidan Benjamin Netanyahu ya fashe ne akan tagar ɗakin da yake bacci. Bayan harba wannan jirgi, mun ma saka muku hoton tun a wancan shirin, kuma ga dukkan alamu yadda hoton ya nuna, wato gurin da jirgin ya faɗa zama gurin yayi duhu, alamar cewa gurin taga ne. Sai dai alama ta nuna cewa an wa gurin shiri na musamman, shirin da duk abin da ya zo, ko roka ce ko jirgi ne ko wani abu, wato akwai tsaro ne sosai a wajen. Hakan ce ta sa jirgin bai fasa wannan gini ba ya kai ga halaka Benjamin Netanyahu. Sai dai an kusa haka, an kusa hakan, kuma an ga lagwansa, tunda har ana iya kai hari a yi wa Iron Dome ɗin Isra'ila wayo, ba zai iya kakkaɓo jirgi marasa matuƙi ko roka ba. To fa a juru kai ruwa rafi, a me Bahaushe ke cewa, kai a juru kai tulu rafi kenan. To wannan yana nuna cewa Trump fa za su iya amfani da makamai jirage marasa matuƙa waɗanda su kamar yadda waɗannan suka wuce sanin Iron Dome, to kuma za su iya karya dukkan wani tsaro na garkuwa. Duk wata garkuwa ta gini da suke da ita, za su samar da na'urori da rokokin da za su fasa wannan gini su tashe shi daga aiki. Domin ko a yanzu abin da suka so ya faru kenan, sun so su tashi ginin da Netanyahu yake ciki ta yadda zai mutu kamar da suka kashe Sinwar. Inda ko an kashe Netanyahu a cikin wannan yaƙi, ba shakka to da an yi adalci, an wato laƙana musu darasin da gaba za su ke yin ɗauki daidai ga jagorori na Hezbollah da jagorori na Hamas. Wannan shine shirin da su kansu Hamas suke da shi na ci gaba da yin ɗauki daidai ko ba daɗe ko ba jima ga jagorori na Isra'ila. Abu Ubaida ya yaba da wannan hari inda ke cewa muna murna da aikin soji na jarumta na ƙwarewa wanda Hezbollah suka kai hari a gida na Netanyahu mai aikata laifukan yaƙi. Wannan magana ta Abu Ubaida ya yi ta ne bayan 'yan kwanaki da kai wancan farmaki.
Kamar yadda ya yi magana akan wasu matasa guda biyu ko uku waɗanda suka fito daga Jordan akan iyaka suka buɗe wuta akan sojojin Isra'ila, hakan ya waye ga kashe biyu tare da raunata wasu. An yi kiran cewa an kashe biyu daga ciki, yayin da ɗaya ya koma cikin Jordan ba a ci nasarar kama shi ba. Mayakan gabanin su zartar da wannan aiki na ɗauki ɗaiɗai sai da suka rubuta wasiƙar su da wasiyar su da cewa sun yi ne don su shahada. Sun yi wannan a daidai lokacin da duk dai a cikin watan Oktoba su ma kamar nasu harin, wato ambaliyar Kudus ɗin ne so kai kamar a madadin harin a 7 ga Oktoba da ba su halarta ba. Almuhim, ana ta samun wasu 'yan gwagwarmaya daga cikin fasatattu waɗanda suke da wutar ɗaukar fansa take cin zukatansu, irin kisan kiyashin da ake wa 'yan uwansu da biranensu da yankunansu da al'ummarsu da mabiya addininsu da ƙabilarsu. Wannan wutar ta ɗaukar fansa tana rura su, tana angiza su, suna zuwa su kai farmaki akan wasu sojoji ko 'yan sanda ko wasu Yahudawa akan wasu iyakoki ko tashoshin motoci, wanda wannan shi ma wani salo ne na yaƙi da yake jefa gagarumar barazana ga Isra'ila da al'ummarta. Kuma ma dai Abu Ubaida ɗin ya ce wannan aikin jarumtar wani saƙo ne aka aika wa jagororin mamaya, wasiƙa ce wacce take nufin ko da a ce 'yan mamaya sun kuɓuta daga hukuncin kotun duniya, to fa ba za su tsira ba, ba za su kuɓuta daga kisasi na adalcin 'yantattun duniya 'yan gwagwarmaya ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, abin tambaya ne shine, shin irin waɗannan hare-hare da ake kawo kan Isra'ila za su karyata maganar Netanyahu bayan an kai harin jirgi marasa matuƙi a gidansa, inda yake cewa suna nan akan bakansu, ba abin da za su daina abin da suke? Ba shakka wannan ita ce amsa. Waɗannan hare-haren da dukkan wani matsin lamba na soji wanda dakarun gwagwarmaya suke nuna ba shine zai sa Isra'ila ƙarshe ta amince, musamman a ƙarshe idan ta ga uwar bari. Mutanen ba sa yarda da dukkan wata doka ko wani sharaɗi ko wata libana, babu wani yare da suke fahimta sai yaren da suke magana da shi shine kisa. Da haka irin waɗannan hare-haren bayan asarori sun lunku, sun ga cewa kuma sun faɗa cikin barazana, musamman aka fara ɗauki daidai ga manyansu, suka ga uwar bari, ƙarshe za su shelanta guduwa da kansu, ko da kuwa ba ta hanyar musayar fursunoni ba ne ba. Wataƙila sanin hakan ne ma ya sa Isra'ila ta yi matsin lamba wajen sai ta kashe jagorori na Hezbollah da jagorori na Hamas, saboda tana ganin ta haka ne za ta fita daga cikin wannan yaƙi ba tare da an ce ta gajiya ba. In tana ganin ta kawar da su, ta kakkaɓe su, kamar ta kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar da za a ce ita ce a sama. Tana jin tsoron a ce ta gudu. Sai tana sanar da irin asarar da take tafkawa. Tana sanar da mummunan makomar da za ta fuskanta a nan gaba a cikin wannan yaƙi. Shi za take so ta fitar da abin ta wata sura da za ta nuna cewa ita ta yi nasara. Isra'ila ta fitar da sanarwar cewa Na'im Qasim ya gudu daga cikin Lebanon, yanzu haka ya gudu yana can Iran domin ya kuɓuta daga hare-haren wato kisan gilla da Isra'ila ke shirin yi masa. Idan abin da suke ikirari ya tabbata haka ne, to ya rage na mace zai samu aminci a can Iran din, zai samu kariya, domin a Iran aka ce Ismail Haniya. Shin za su ba shi cikakkiyar kariya ta yadda irin wannan harin da ta'addanci wanda aka Ismail Haniya ba zai shafe shi ba? Haka zalika idan hakan ya tabbata, wanda ya nuna maka cewa Hezbollah sun farka, sun canja dabarunsu game da naɗin shugabanni. In ba manta ba, an kashe Hassan Nasrallah, an kashe Hashim Safiuddin a daidai lokacin da ake ta tattauna akan cewa shi za a naɗa. Kwab ɗaya suka halaka shi. Hakan ce ta sa ake ta shawartar su, kamar da muka muku maganar Al-Husaini, ko mu ce muka yi tsokani a ci akan maganar Al-Husaini, wannan malami Muhammad Ali Al-Husaini, malamin Shi'a wanda ake shirya da shi a tashar Al-Arabiya, ya ce an shawarci Hezbollah da su daina faɗin sunan jagorinsu a fili, ko za su yi a ɓoye a tsakaninsu, su sun san suwa suka naɗa, sai da faɗa saboda mugun hikidin Isra'ila da mugun nufinta na karkaɗe jagororinsu. Wala Allah wannan magana haka take, domin kuwa za mu ga har yanzu ba su naɗa wani ba, sannan kuma wato ɓangaren Hamas su ma kansu wasu rahotanni sun yi da cewa sun yanke shawarar rashin ayyana faɗin waye hakikanin shugaba a fili saboda barazanar da zai iya fuskanta daga ɓangaren Isra'ila na yin kisan kiyashi ga wannan shugaba, wanda hakan ya saba dokokin yaƙi. To amma tare da masaniya akan hakan Isra'ila ɗin take bibiyar su duka a hujjarta na cewa waɗannan 'yan ta'adda ne, kuma wannan shine dalilin da yasa suke saurin, wato Amurka da ƙawayenta suke saurin naɗa waɗanda suke so su yaƙa da sunan 'yan ta'adda. Don aka ce ɗan ta'adda ne, shikenan an samu lasisin yaƙarsa, shine kawai, ba wani abu ba. In banda wannan rawani na ta'addanci da suke naɗa musu, ba su da hujja da za ta sa su riƙe musu ɗauki daidai. To shi yasa za mu ga duka waɗanda suke so a sama Falasɗinawa ‘yanci suka matsawa Isra'ila lamba da sai an kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta, babban birnin ta shine Qudus, gabashin Qudus, wanda yake kunshe da wato masallacin Baitul Maqdis. Da zarar an ba su ‘yancin kansu, to fa babu hujjar yi musu wannan ɗauki ɗaiɗan.
Sai dai idan wani yaƙi ne ya zo, to shikenan, wannan kuma wani abu ne daban wanda shi ma a yaƙin ba za ta iya fakewa zuwa ga yiwa shugabannin wannan ƙasa ta Falastinu ɗauki daidai ba, sai dai ta bi salo na yaƙi, sai dai in wani abu ne ya ritsa da wani a cikin wannan yaƙin. Amma haka nan ta riƙa shiga ƙasa tana neman bayanan sirri, tana haɗa kai da 'yan leƙen asiri, wannan zai mata wahala. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.